Mu sani cewa za a tambaye mu a gaban Allah ran tashin alƙiyama. Kowa zai zo ya karanta littafin shi gaban Ubangiji. Wanda ya alheri zai ga alheri, wanda ya abin da ba na alheri ba zai ga abin da ya je da shi. Allah ka kiyaye. Kyakkyawar rayuwa tana ga mutumin da ya ji tsoron Ubangiji ya aiki nagari. Idan dai wannan dai an halitta mu ne mu dan kwana biyu kaɗan daga cikin ta mu zama labari. An yi lokacin da babu mu, yanzu muna nan, wata ran kuma za mu tafi. Saboda haka ya kamata ƴan uwana mu kiyaye. Wanda duk Allah ya cika mai ayyukansa ran tashin alƙiyama, aka ga aikinsa na alheri ya rinjayi sharrinsa, wannan ranan zai yi farin ciki. Allah ka sa mu farin ciki. Wanda koyi wannan kuskuren ya ga kishiyar wannan, Allah ka kiyaye mu. Wallahi babu komai a cikin duniyar nan illa rudi kawai kaɗan. Za ka ga mutum ya fara jin daɗi, yana mulki, sai kuma a zo a hana shi shan siga, a ce yana fama da ciwon siga, yana fama da kaza, a ce ciwon kafa, yana fama da kaza, sai a ce hawan jini. Tun ana yawo da shi yana tafiya yawo, sai kuma ya koma yana zuwa kusa kusa. Tun ana kai shi masallaci, wata ran har ya rinka sallah a ɗaki. To dan adam fa ba komai ba ne. Za ka ga muna da ɗan lokaci. Yan uwana, ƙasar mu ta Najeriya da buƙata addu'o'in mu, tana buƙatar ta ga canji daga gare mu. Matsalar tamu daga sama ne har ƙasa, da kan shugaban ƙasa har masinja, da kan masu waɗannan manyan kuɗin har da masu sai da itace har da masu gadi. Dole duka da ni da ku da su duka sai mun gyara. Idan muka gyara, sai mu sani cewar lalle ne idan muka gyara tsakaninmu.